Allah gatan bawa, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Miƙewa ya yi wa su Daddy sallama, don ya ce daga can zai wuce ba sai ya dawo ta gurinsu ba. Ihsan ce ta miƙe, ya bi ta a baya har zuwa ɗakinta. Suna shiga ya ce ta miƙo masa kayan da Ilham za ta saka in ta fito. Mamaki ne a fuskar Ihsan, tana ganin anya kuwa Bros da gaske yake yi da zuciya ɗaya zai ma Ilham wanka? Jikinta a sanyaye ta nufi part ɗin su Anwar ɗin. Bata jima ba ta dawo ɗauke da kayan har da undies. Duka tana ajiyewa. Anwar ya ce ta ba su guri don ya ji daɗin shirya Ilham da kyau. Ba musu ta fita falo tana addu'ar Allah ya fishe ta. Toilet ɗin ya shiga, tana nan har yanzu a inda Ihsan ta barta. Ɗagowa ta yi ta kalle shi tana murmushi. Kwaɗa mata mari ya yi, za ta yi ihu da sauri ya ɗauki sponge ya ɗaure mata baki. Sannan ya kara mata wani marin. Ruwan zafin da Ihsan ta haɗa mata ya zubar. Sannan ya tara na sanyi. Ya ɗaga gorar liquid soap ya juye kusan rabi a ciki. Sannan ya kaɗa ya yi kumfa sosai. Sannan ya ɗauko gorar Izal shi ma ya zuba, ya kai rabi. Sannan ya ɗauke ta gaba ɗaya ya zunduma a baf ɗin wankan. Abun wanke toilet ya ɗauka ya fara dirje ta a ciki. Tana son ta yi ihu ba dama. Ga wani uban zafi da jikinta ke mata. Ga shi ruwan ya shigar mata ido. Don haka ƙoƙarin fitowa take a bahon. Ganin haka Anwar bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ƙara kwaɗa mata wasu marin. Allah sarki baiwar Allah. Sai da ya gama gana mata azaba da haɗin sabulun shi, sannan ya ciro ta ya yadda ita a ƙasa. Ruwan ya zubar, sannan ya tara wani na zafi. Wannan karin ya zuba wanda ko mai jego sai haka. Cire mata kaya ya yi, kusan faɗuwa ya yi, saboda ganin halittar Ilham. Tabbas, Ilham ta cika mace. Wai ma yanzu kenan, ina ga ta ƙara girma kuma. Hannu ya kai kan dukiyar Fulaninta ya fara shafawa. Laushinsu ba ƙaramin ɗaga mishi hankali suka yi ba. Ɗan tunawa yake da halin da yake tsintar kanshi a mafarki in yana tare da ita. Jawo ta ya ƙara yi jikinsa, ku ji Anwar, ko kunya. Ita ko Ilham, yajin da ke jikinta shi ya fi damunta. Shi ko Anwar, dukiyar Fulaninta su suka sa ya manta da wa yake tare. To abinka da manemin mata, kuma ya kwana biyu bai yi ba, shi ya sa hankalin shi a tashe. In taƙaice muku, Anwar bai ƙyale Ilham ba sai da ya biya buƙatarsa, inda shi ne ya yi nasarar raba ta da budurcinta. Kuka da yakushi ya sha shi a gurin baiwar Allah Ilham. Kai Anwar, wannan baƙin zaluncin da me ya yi kama? Ga shi bakinta a kulle yake, bare ta yi ihu. Sai da komai ya lafa masa, sannan ya tuna abin da ya aikata. Da sauri ya ɗaga ta ya kai duban shi kanta. Ba ta numfashi. Ɗaga ta yayi ya jijjiga, amma shiru. Hankalin shi ne ya soma tashi. Ruwa ya ɗebo ya yayyafa mata. Ajiyar zuciya ta yi, sannan ta soma kuka mai ban tausayi. Kwance mata bakinta ya yi, sannan ya ɗauke ta ya yi mata wanka na tsakani da Allah. Don har ga Allah ta ba shi tausayi. Wankan tsarki ya yi mata, sannan ya mai da kayan shi. Ya naɗo ta a cikin tawul ya kwantar da ita a kan gado. Mai ya shafa mata, sannan ya sa mata brazier da pant ɗin da Ilham ta kawo. Akwai girman jiki, don in ka ganta za ka ɗauka ta kai shekara 16. Nan ko 'yar shekara 14 ce. Doguwar riga ya sa mata, sannan ya feshe ta da turare. Ita ko har yanzu kuka take yi. Kwantar da ita ya yi, zazzaɓi ne a jikinta, wanda shi ma Anwar zuwa lokacin zazzaɓin ne a jikin shi. Juyawa ya yi ya fita bayan ya rufe ta da bargo. A falo ya tarar da Momi da Ihsan har sun yi wanka sun canza kaya. Agogon hannun shi ya kalla, ba ƙaramin mamaki ya yi ba, domin ya kwashe awa 3.5 da shiga yi wa Ilham wanka. Mom ce ta fara magana, "A'a, 'yan wanka, har ka yi mata wankan ne? Na ga ka yi saurin gamawa." Ihsan kuwa dariya take. Kai ya sosa bai ce komai ba ya sa kai ya fice. Dan ji yake kamar zai faɗi. Ɗakin shi ya shige ya haye gado ya kwanta yana ta rawar sanyi. Amma hakan bai hana shi tuna abin da ya ji game da Ilham ba. Gaskiya yarinyar akwai daɗi, ya faɗi a fili yana murmushi.
Wani sashe ne na zuciyarsa ya fara gargaɗinsa. Anya Anwar kana da imani kuwa? Ka kwanta da yarinya tana halin lalura bayan ka gama azabtar da ita? Can kuma wani ɓangaren ya ce, to sai me? Ai maganinta kenan. Yana daga cikin horon da za ka dinga yi mata. Ka mai da ita sex machine naka. Murmushi ya yi duk da yana a halin zazzaɓi, amma ya gamsu da shawarar da baƙar zuciyar shi ta bashi. Ihsan ce ta fara tashi ta nufi cikin ɗakin da Ilham take. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba, na ganin ya kwantar da Ilham har da lulluɓe ta. Murmushin jin daɗin hakan ta yi, sannan ta ƙarasa inda Ilham ɗin take. Kai hannu ta yi da niyyar ta ga ko bacci take yi. Ga mamakinta, zazzaɓi ne mai tsanani a jikinta. Yayin da fuskarta ta kumbura, gami da shatin hannu a fuskar. Da sauri Ihsan ta koma falo ta kira Momi. A kiɗime Momi ta shigo. Yaye bargon ta yi, gaba ɗaya daga jikinta ta ɗago ta tana kallo. Wacce har yanzu kuka take, ko ba a faɗa ba. Momi ta san wannan mari ne Anwar ya yi wa Ilham. A fusace Momi ta ajiye Ilham ta nufi part ɗin Anwar, rai a ɓace. Security na gaishe ta ko kallon su bata yi ba har ta ƙarasa part ɗin. Baya falo, don haka ɗaki ta nufa. Ko da shigarta, yana kwance a kan gado ya lulluɓe da bargo. A zuciye Momi ta ƙarasa kusa da shi ta fisge bargon. Sai dai faɗanta ne ya koma a sakamakon hucin zazzaɓin da ke jikin Anwar. Salati ta fara, sannan tana tambayar Anwar, lafiya kuwa? Me ya same ku kai da Ilham? Ita na san kai ne ka ja mata nata zazzaɓin a sakamakon marinta da ka yi. Kai kuma me ya jawo naka? Ta faɗa yayin da take ɗago shi. Ba amsa, don ba ƙaramin jin jiki yake ba. Wayarsa ta ɗauka ta kira dakto, bai ɓata lokaci ba ya zo. Allurai ya yi musu duka, gami da magunguna dukansu. Bacci ne ya ɗauke su. Anwar ya riga tashi, kuma cikin hukuncin Allah ba ciwon komai a tare da shi. Bayi ya shiga ya fara tsarkake kansa, don tun da ya yi ma Ilham ɗanyen aiki bai yi wanka ba. Yana fitowa ya tarar da Momi zaune da plate ɗin abinci. Ko bai sani ba ya san shi ta kawo ma. A kunyace ya zauna, don shi a zaton shi Momi ta gane abin da ya yi. Abincin ta miƙa masa, bayan ya gama ci ta ba shi magani. Momi ta ce, "Son, me yasa ka mari 'yar mutane?" Kame-kame ya fara, sannan ya ce, "Momi, na yi na yi ta tsaya ne mata wankan ne, shi ne ta ƙi. Wai ita kunya take ji, shi ne na mare ta." Murmushi Momi ta yi sannan ta ce, "Ko kunya ta baka ji ba? Kake ce min wai ta ƙi yarda kai mata wanka. Yarinyar da bata san bambanci tsakanin namiji da mace ba, ita ce har da jin kunyarka? Ya maka kyau, bari daɗin ku ya dawo zan sanar da shi abin da ka yi." Anwar ko a jikin shi, jin an ce za a faɗa ma Daddy, hasali ma idan Daddyn ya ji, ko ba komai ya san ran shi zai ɓaci. Ilham sai la'asar ta farka, ita ma ba laifi babu zazzaɓin. Ihsan ce ta kama ta don ta kai ta toilet ta yi alwala. Tana ɗaga ta ta ga jini, gaba ɗaya ya gama ɓata mata jiki har da katifar. Mayar da ita ta yi, sannan ta je ta kira Momi. Duka sun ɗauka period ne ya zo mata. Nan ko ba su san shigar ƙarfin da Anwar ya yi mata ba. Duk shi ya kawo take zubar da jini. Har yanzu ba pant da always. Momi ta sa Ihsan ta bata, toilet ta shiga da ita, don ta sha alwashin yanzu da kanta za ta dinga kulawa da Ilham tunda Anwar ya iya mugunta. Wanka ta yi mata, sannan ta sa mata pant ta ɗauro mata tawul suka fito. Kafin su fito har Ihsan ta kawo mata kaya. Shirya ta Momi ta yi tsaf, sannan ta bata magani da abinci ta kwantar da ita. Wani baccin ne ya sake ɗauke ta. Tafiyar Ilham ta canza, amma da yake tana da matsalar ƙafa su Momi ba su lura ba. Shi ko Anwar shiryawa ya yi ya fice yawonsa. Gidan su Nasir ya je, ɗakin Nasir suka shiga. Sannan Anwar ya kwashe labari tun daga lokacin da suka raka shi har zuwa yanzu da yake gabansa. Dariya Nasir ya yi mai isarsa, wacce har ta soma kular da Anwar ɗin. Sai da ya gama dariyar sannan ya ce ma Anwar, "Congratulations." "For what?" Anwar ya tambaya.
Kai ne kyakkyawa ɗan shugaban ƙasa, ministan man fetur nan da wasu kwanaki, na farko da ya fara angwancewa da gurguwa. Dariya ya ƙara kwashewa da ita, sannan ya ɗauko wata kwalbar turare ya miƙa masa. Yana cewa, "This is your award because you deserve it." Duka Anwar ya kai masa, sannan ya miƙe a fusace zai bar ɗakin. Da sauri Nasir ya kamo sa yana faɗin, "I'm sorry friend, ba zan sake ba." Da ƙyar ya sha kansa, inda daga ƙarshe ya ci gaba da koya wa Anwar salon dabarun mugunta da zai dinga gana mata. Sallama Anwar ya yi masa ya tafi gida, cike da farin ciki, game da shawarwarin da Nasir ya bashi. Bayan sati 2, Ilham ta warke sosai, ba mai cewa ta yi ciwo. Kullum Momi ce ke kulawa da ita, ko da tana zuwa ofis sai ta shirya ta take fita. Shi ma Daddy bai samun zama yanzu sabida ayyukansa na ofis. Ihsan ma yanzu ta koma makaranta, inda take haɗa digiri ɗinta. Anwar bai samun zama shi ma, don yanzu an ba shi muƙamin minista. Duk ya fuskanci challenges daga gurin dadinsa, inda ya nuna bai amince yana shugaban ƙasa ɗansa a basa minista ba. Me talakawan da suka zaɓe shi za su ce? Da ƙyar Daddy ya amince aka ba shi. Yanzu Anwar kyan shi ya ƙara bayyana, matashi ga kuɗi ga mulki. Anwar kenan, angon gurguwa. Yau Anwar bai fita ofis da wuri ba, don yana da wani buri a kan Ilham. Don kwana biyun nan da wata muguwar sha'awarta yake kwana. Duk da yanzu ya koma sana'arsa ta neman mata, amma matan da yake kulawa sai fararen fata. Sai ya zaɓi farare tas sabida tsaro, ma'ana su ba su fiye surutu ba, bare su ce minista yana dating nasu. Fat ɗin su Momi ya shiga, ba kowa sai ma'aikata. Suna ta zubewa ƙasa suna kwasar gaisuwa. Ɗakin da Ilham take ya nufa, tana zaune a kan kujera, yayin da wata dattijuwa take matsa mata ƙafa. Momi ce ta sa matar ta dinga zama da Ilham kafin su dawo. Yana shigowa matar ta miƙe ta fice. Ƙarasawa ya yi gurin Ilham ɗin, wacce ke ta faman kallon shi kamar a ce ar ta falla da gudu. Murmushi ya yi, don ya lura kallon tsoro take mishi. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ja ta zuwa kan gado ya fara raba ta da kayanta. Dukiyar Fulaninta sun fi komai burge shi, don haka yau ma su ya nufa. Sai da ya yi wasa da su da kyau sannan ya fara shigarta. Daɗi ne ya fara ratsa ta, don haka har wani kamo shi take yi da hannuwanta mai lafiya. Ko da ya shige ta bata ji zafi ba kamar ranar farko. Illa ma wani iri da take yi. In ya ɗago yana kallon fuskarta sai ya ga sai murmushi take masa tana lumshe ido. A ran shi ya ce, shegiya gurguwa ta san daɗi. Sai da suka kwashe wajen awa 3 suna abu ɗaya sannan ya ƙyale ta. Wanka ya yo mata sannan shi ma ya yi ya maida kayansa, ita ma ya mayar mata da nata. Ya gyara ɗakin ta yadda ba mai cewa an yi wani abu. Sannan ya fice. Ita ko Ilham kwanciya ta yi ba tare da ɓata lokaci ba bacci ya yi gaba da ita. Shi ko Anwar yana zuwa fat ɗin shi kayansa ya canza sannan ya fita ofis. Ko da ya je ofis ya kasa aikata komai sai mamakin irin ni'imar da Allah ya yi wa Ilham yake yi. Musamman yau da ta saki jikinta da shi. Sai dai me, kullum shi dai ya san yana ƙyamatar ta. Amma duk sanda zai kusance ta baya jin ƙyamar. Tambayar da ya rinƙa yi wa kansa kenan, inda ya yanke shawarar yau zai ce wa Daddy a dawo masa da matarsa fat ɗin shi. Yana so ya gasa ta don shi har yanzu ya tsane ta, ya kuma kasa gane me yasa har yake iya haɗa jiki da ita. To fa jama'a, Anwar yana tambaya, please ku amsa masa. Dr. Munir shi ne likitan da ya taimaki Amira, ainihin sunan shi kenan. Tun watanni 3 da suka wuce ya tafi ƙasar Indiya ƙaro karatu. Mahaifin shi Alhaji Ali Kura, haifaffen garin Kura ne ta jihar Kano, inda kasuwanci ya maida shi cikin garin Kano da zama. Yana da mata ɗaya da yara 5, huɗu maza sai ƙaramarsu mace. Munir shi ne babba, sai Hassan da Husaini, sai Abdullahi, sannan Auta Intisar. Suna zaune a unguwar Nasarawa GRA da ke Kano.
Alhaji Ali Kura hamshaƙin mai kuɗi ne a Kano, yaran shi kuma dukansu karatu suke yi a fanni daban-daban. Ita kuwa Intisar tana aji 5 a matakin sakandare. Munnir zaune yake a hotel ɗin da ya sauka, gaba ɗaya tunanin Amirarsa ya dame shi, don ba ƙaramin so yake mata ba, ga shi yanzu shekara 2 zai yi a ƙasar kafin ya koma Najeriya. Abin duk ya dame shi. Wayar shi ya ɗauko domin ya hau chatting ko zai rage masa kewa. Ga shi mai gari ya hana ya siya wa Amira waya. Ga shi ya yi rashin Hausa, bai anshi lambar mai gari ba. Instagram ya hau yana kallon hotuna. Gaban shi ya faɗi yayin da ya yi karo da hoton Anwar da Ilham. Zufa ce ta karyo masa, don shi har ga Allah ya ɗauka Amirarsa ce. Rubutun ƙasan hoton ya fara karantawa, inda ya ga an sa "Happy Marriage Life. Anwar Umar Mutallab Malumfashi and Ilham Bukar Shatima." What? Ita ce kalmar da ta fito a bakin Munnir, don ya yi imani wannan ita ce Ilham ɗin Amirarsa da ta ɓace, wacce kullum Amira ke mishi kukan rashinta. Wani matsanancin farin ciki ne ya ziyarce shi zuciyar shi. Sai dai Amira ta ce mishi Ilham naƙasasshiya ce, but wannan bai ga alamar haka ba. Ko ta samu sauƙi ne? Tambayoyin da ya dinga jera wa kanshi kenan. Saving ɗin hotunan ya yi, sannan ya ci gaba da mamakin ta yaya Ilham har ɗan shugaban ƙasa zai aure ta, kuma ministan fetur. Kai, gaskiya abin da mamaki. Da ya yi niyyar ya kira wayar ƙaninsa don ya aike su Wudil, gidan mai gari, sai kuma ya tuna su ma ba sa ƙasar Nijeriya, duk suna ƙasashen da suke karatu. Tsaki ya yi, gami da ƙara jin haushin rashin waya a hannun Amira, don ya san in ya yi wa Amira albishir za ta ji daɗi. To masu sauraro.